Me yasa za a maye gurbin Laila, wato Maryam Waziri, da ita jaruma Momee Gombe a cikin shirin Labarina nan gaba? Har yanzu kamfanin Saira Movies ba su bayyana wacce za su maye gurbinta da Laila ba, domin ba a juyo ɓangaren Laila ɗin ba, kuma mun san suna da shirye-shiryensu akan haka. Duk da cewa ba mamaki ba za a sake wata Laila ɗin ba, iya gurin da Laila za ta fito an gama ɗaukansa. Domin dama labarin Laila inda ya fi tasiri.
A ɓangaren Mahmud ne labarin Laila ya fi tasiri. To kuma sai gashi ma Mahmud an nuna ya mutu a cikin shirin Labarina. To ba mamaki kawai abin da su masu shirya shirin za su nuna inda Laila ta ji labarin mutuwar Mahmud ta shiga damuwa, ko kuma ma ba ta ƙasar a lokacin ta samu labarinsa ta zo gidansu ta gaisuwa, to ƙarshen ta a nan za a gimtse shirin. Ba mamaki, wannan ba tabbaci ba ne, hasashe ne muka yi. Da haka mu da ku muna jira mu ga me su jagororin shirin za su tsara yadda zai tafi daidai. Kamar yadda mutane sun sani, an cire Mahmud daga cikin shirin, to kuma abin bai bada matsala ba tunda sun saita cire shi kuma lokacin da aka sa ya mutu. Kaga babu maganar a ce an ɓata wani guri ko an sake wata fuska, kuma zai iya kasancewa. Mu ci gaba da kasancewa da shirin domin.